السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma shugaban wannan ƙungiya ta ƙasa kuma mai ba gwamna shawara akan harkokin matasa na jihar Sokoto da sauran jama'a, assalamu alaikum. Babu shakka muna maraba da ku a cikin wannan gida na tarihi na Waziri Junaidu da ke jihar Sokoto, wanda yake a gida ne mai ɗimbin tarihi wanda ke ɗauke da kayayyaki daban-daban da sun ka shahi jihar Sokoto da arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. A gida ne wanda ke ɗauke da kaya na gudunmuwar daular Usmaniya wanda sun ka basuwa ga ci gaban Najeriya jiya da kuma yau. Babu shakka wannan gida tun lokacin da an haka shi, a hakikanin gaskiya a 1975, lokacin nan ana kiran shi North Western State Government, da kafa shi ta ba da dama game da tattara dukkanin kayayyakin tarihi na arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Sannan kuma ta ba mu dama game da ajiye su wuraren da cancanta mu ajiye su, sannan kuma mu baje su ga al'umma domin masu kawo ziyara da kuma masu bincike-bincike wanda aka ce mu research. Babu shakka muna da kaya daban-daban fiye da 500,000 a cikin wannan gida mai albarka. Akwai wurare daban-daban a cikin wannan gida waɗanda sun ka shahi kamar inda muke ce museum wanda muke ciki a halin yanzu. Akwai kuma wani lokacin manuscript, wanda wannan wuri yana ɗauke da kayayyakin daular Usmaniya na gudunmuwarsu rubuce-rubucen magabata. Haka kuma akwai wani wuri da muke ce ma archives, wanda yake kuma shi kuma yana ɗauke da dukkanin hulɗar da an kai da turawan mulkin mallaka a wancan lokaci. Sannan kuma akwai inda muke ce ma audiovisual unit, wanda yanzu mun ɗan rage amfani da shi saboda wuri ne wanda yake ga zamanin da yana ɗauke da kasusuwa daban-daban na saurare da na kuma kallo na ayyukan da an kai na magabata daban-daban na a cikin wannan ƙasa. Masu ziyara in sun taho mukan kunna musu su yi kallo su ga irin abubuwan da an ka yi lokutan da suka gabata. Muna da kuma wani ƙaramin laburari, wanda wannan laburari yana ɗauke da kayayyakin littattafai da kuma a project, wato waɗanda 'yan makaranta ke rubutawa, da kuma jaridu, waɗanda dukkaninsu muna da su a cikin wannan ɗaki mai albarka. Jarida, insha Allahu, tun daga jarida ta farko gaskiya ta haiko wadda an fara buga Najeriya muna da ita cikin gidan ga, da kuma jaridun da sun gabata inda an ka hito. To gaskiya duk muna da su. To alhamdulillahi, a wannan gida gida ne gaskiya muna bugun gaba da shi ƙwarai da gaske, kuma gida ne wanda yake ɗauke da kayayyakin daular Usmaniya a ƙwarai da gaske. Muna da kayayyaki da kusan 3,700 da wani abu, waɗannan littattafai na magabata wanda sun ka rubuta na daular Usmaniya a cikin wannan gida mai albarka. Saboda haka muna maraba da ku a cikin wannan gida mai albarka. Kamar yadda na faɗi, a Waziri History and Culture Bureau Sokoto as the main headquarters, although we have some zonal offices at the local government level in the state. Kamar irin Binji Zonal Office, Yabo Zonal Office, and the Gobir Museum. But this is the main headquarters. This headquarters is showcasing the exhibit related to history and culture of Sokoto State. Not only Sokoto State, but the northern part of this country and also Nigeria at large. And also the contribution made by Sokoto Caliphate as a region. If I say as a region, it means it has its own territory. Not only northern part of this country, but also part of West Africa. Benin, Niger, Burkina Faso, Ghana, Cameroon, and other parts. So the contribution made by Sokoto Caliphate as a region in making and development of modern Nigeria today. A gaskiya, Waziri History and Culture Bureau Sokoto is one of the most important data bank and research center in Nigeria. We have more than 500,000 volumes of record, such as archival document, museum object, photograph, and other historical and cultural significance of the state. So today, our Waziri Junaidu also, it serves as one of the largest reposition of Arabic manuscript in Nigeria. Scholars from both Nigeria and overseas uses our facilities. But the most frequent users of our collection are students from universities, students from College of Higher Learning, Civil servant, depositors, and other private individuals. So you are once again welcome to Waziri History and Culture Bureau Sokoto in the main headquarters.
Thank you very much.
Inshallah, I'll hand over to Director History that served for more than 30 years here with us. So, inshallah, he take you around to our various galleries. Inshallah, due to time factor.
Gaskiya ne.
Yes, due to time factor, inshallah, we'll brief you. Thank you very much once again. Okay.
Muna godiya.
Assalamu alaikum.
Yana yi ko?
Yeah, briefly.
Insha Allah.
Because of time.
Na'am, kamar wadda kuka jiya ga bakin DG, yanzu za mu soma program ɗin insha Allah. Kamar kuke nan wurin ga kun ga fotuna, to fotuna ne amma kuma tarihi. Kusan kowane kun ka duba gani, ka san wani, wani baka san wani ba. Misali, mun fara ne daga wancan gehen takwan, inda su ne caliphate, shugabannin musulunci na wannan zamanin har kawo yanzu ga ma'ana sarakunan musulunci. An yi sarki musulmi 20, amma ba mu da hoton tun daga na ɗaya har zuwa na 12. Sai dole na ɗaya har zuwa 11, sai da baki na 12 Attahiru na ɗaya, Muhammadu Attahiru na ɗaya shine Turawa sun ka cimma, kuma ƙi mubaya'a gare su. A lokacin ya tafiya ta yi gabas, ya kama hanya zuwa gabas. Bai san inda ya bari ladi, ya kama hanya zuwa gabas. Su kuma saboda tsoro sai suka kama biyatai, suka tare shi can wani gari aka ce Burmi, ƙasar Gombe State yanzu. A can ne suka tare shi, aka yi yaƙi sosai, aka kashe sarkin musulmi a wannan lokacin. Sai suka sake dawowa, suka naɗa sarkin musulmi Attahiru na biyu, sai Muhammadu Mai Turare, sai Muhammadu Tambari. Muhammadu Tambari shine sarkin musulmi na farko da an ka fara cirewa. Kusan waɗansu kuna in nan Sokoto suke suna jin Kilwi. To kakan Kilwi na shi an ka fara cirewa saboda yana ba su bala'in danja, yana ba su tough time su Turawan mulki a wannan lokacin. Sai suka cire shi, aka kai shi gudun hijira a Wukari, Taraba State yanzu. Ga kabarin sana can, kusan wurin ma ya zama hubbari. Suka sake naɗa sarkin musulmi Hassan ɗan Mu'azu, sai Muhammadu, sai sarkin musulmi Sa'ad Abubakar. Sa'ad Abubakar ya fi kowane sarkin musulmi daɗewa bisa daular Usmaniya, ya shekara 50. Kusan ina ganin Allah so duk wanda zaka gani a Sokoto, komai tsufa nai, da wuya ya ce maka ya san wani sarkin musulmi bayan Abubakar na uku.
Gaskiya.
Abubakar na uku dai na kowa san shi. Bisa ya sama a wannan lokacin aka ganin cewa kilan ma in raddu an kawai su haiha babu shi, duniya za ta tashi. Wanda a Sokoto yana da wannan aƙida cikin rai ne, saboda bai san wani sarkin musulmi ba in ba shi ba. So kuma dai cikin ikon Allah, Allah mai cikawa, ya rasu, aka naɗa sarkin musulmi Ibrahim Dasuki. Bayan Dasuki shi ma wanda da kusan nan cikin ku sun san lokacin da an kai artabu da shi da gwamnatin tarayya, aka cire shi bayan shekara 8, aka cire shi, aka kai shi gudun hijira Zinc, Taraba State yanzu, is it Taraba State ko? Zinc. Sai aka sake naɗa sarkin musulmi Muhammadu Maccido. Muhammadu Maccido shekara 10, Allah mai cikawa cikin haɗarin jirgin sama da aka yi 2006. Aka sake naɗa sarkin musulmi Sa'ad Abubakar, wanda yake ƙanin Maccido na, ubansu guda da Abubakar, da ubansu guda da Maccido da Sa'adu, ubansu guda ɗan Sa'ad Abubakar na. Kusan lokacin shi kuma yana soja, aka sa shi kira ne ya ritaya, aka ba shi sarautar sarkin musulmi. Mai girma SA, kaga nan gwamnan shugabannin ƙasar Najeriya na aka yi. Su ma lokacin tsarin mulkin Najeriya ana bin parliamentary system. Parliamentary system shine akwai shugaban ƙasa wanda naɗa shi ake yi, Turawa ka naɗa shi, je ka na yi ka. Sannan a zaɓi prime minister. Haka aka fara mulkin Najeriya a lokacin. Sai 1966 inda sojoji suka kunno kai, suka karɓe mulki, suka kashe 'yan arewa a wannan lokacin. Su Sardauna suna ciki, su Tafawa Balewa, suka fara mulki wanda ke soja na farko a wannan lokaci ne Aguiyi Ironsi. To bayan nan sai aka ci gaba da samun subsequent coups irin Gowon ya ji mulki na shi Aguiyi Ironsi, shi kuma su Murtala suka wa Gowon. Bayan Murtala sai Obasanjo. An yi mulki, an yi mulki a wannan lokacin, an kashe shugaban ƙasa amma ba a samu karɓar mulki ba. Sai Murtala amsa, Gowon amsa, Obasanjo amsa. Obasanjo amsa ya ba da mulki ga farar hula a wannan lokacin, saboda an yi alkawali 1979 za a ba da mulki ga farar hula, inda aka zaɓi Shehu Shagari aka ba shi mulki. Sai a 1983-84 sojoji suka sake dawowa. A wannan lokacin Muhammadu Buhari yana matashi. Ku dibi hoto ne, ku dibi hoto ne, shi ne aka ce ma compare and contrast. Kilan ina ce ɓangaren gaba ɗaya kun san shi a wani lokacin 1983, ke san shi hajiya? To lalle kam. Don I don't think nan wurin ya kan da dama ma. Babu ma a lokacin da ya taho.
Buhari ba lokacin da ya yi mulki?
Eh, kana yana sannan.
Lokacin da ya yi mulki shugaban kasa.
Ok, ya san shi. To.
I was born in 1970.
No problem, I agree. I agreed. Eh? Yes, okay. To kun ga yanzu ku duba shi ku gani, yana, he is very active a lokacin da yana soja. Yana matashi ne, ku dube shi ku gani, amma yanzu kaga idan kai compare in wannan hoto da wancan, ko bai yi wani abu baka mamaki saboda tsufa. Ko baka ba? A lokacin da kuke ji ana hudin masu gudu su gudu, to modern kusan kowa na gudu Najeriya. Wallahi wanda gudu yana da yawa. A lokacin I could remember ina NCE 1 COE a lokacin da ya hau mulki, don ga lokacin an ka fara hana zuwa service. Muna tahiya muna biɗar tahiya service, an ka ce ba mu ciki. Mutane na gudu ƙwarai da gaske. To haka dai aka sake jin mulki, su Babangida suka yi jin mulki, suka kawo da shi. Bayan nan shekara 8 kuma mulki sai buwaye Babangida, kowa sama da abin ya zama a Najeriya. Ana ganin ma Najeriya za ta balle saboda an yi zaɓen Abiola ba a bashi ba, an soke wannan election in June 12, abu ya zama hitina a Najeriya. Kusan saura kaɗan ma ya zama civil war. Aka ba magani illa kawai bari a kira Chief Shonekan a bashi mulki. Aka bashi mulki don a ɗan kwantar da zukatan Yarbawa. Sai bayan wata 3 sojoji suka sake kunno kai a Sani Abacha ya karɓa. Sani Abacha shekara 4, Allah mai cika bisa ga wannan kujerar, sai mataimakinsa Abdulsalami Abubakar ya karɓa. Abdulsalami shi ma ya yi da wannan alkawali da aka yi na ba da mulki ga farar hula, aka sake mai da mulki ga farar hula inda aka zaɓi Obasanjo. Shi ma dai kamar Buhari, ku dibe shi can, ku dibe shi nan ga. Kusan shi ma dai compare and contrast. Ko? So bayan ya shiga takwas aka ba marigayi Umar Musa Yar'adua. Bayan Umar Musa Yar'adua shi ma ya shekara kusan, ya yi first term, ya yi first term can zuwa ƙarshe Allah mai cikawa. Mataimakinsa Goodluck Ebele Jonathan ya karɓa, ya ida mulki, ya sake tsayawa takara first term ya ci, aka koma shiga second time ya yi losing in contest wanda Buhari ya samu winning, wanda ke yanzu shine yana kusan last tenure ɗin shi ta presidency nashi, shugabancin shi. So nan da kuke gani, chairman, tare da jama'a ka su kuma gwamnonin Sokoto ne da aka yi. A lokacin jihar Sokoto tana da yawa. Daga nan Sokoto har Abuja, Federal Capital Territory, ƙarƙashin Sokoto take, ƙarƙashin kulawar Sokoto. Wannan FCT da kuke gani ta yi zama one time under the control of Sokoto State. So a lokacin ana lardi ko in ce regional ko ana region. To duk Sokoto a nan lokacin region tana Northern Region ake ce mata. Daga baya aka yi state, sai ta zama North Western State Government. Still tana control ɗin har Abuja. Gwamna na farko a wannan lokacin shine Usman Faruk. To bayan shi kuma sai Umar Muhammad. Shi duka dai sauran various states suke irin wannan, shi daga Gombe suke yanzu ga present Gombe. Wannan kuma Umar Muhammad daga Kano, Hadeja. Sai Gado Nasko, Niger State. Sai Shehu Muhammad Kangiwa daga former Kebbi State. Bayan an yi Kebbi State sai Kaba suka koma, an yi Niger State, sorry, Niger aka fara yi, sai mutanen Niger suka koma Niger, sai aka bar Kebbi, daga baya aka yi Kebbi State, aka zo aka yi Zamfara State, yanzu a ƙarshe Sokoto State muke. So bayan ya rasu wurin haɗarin polo, sai mataimakinsa Dr. Garba Nadama, wanda yake a lokacin lecturer na ABU Zaria, History Department, sai ya ɗan ajiye to shiga siyasa, zama deputy gwamna, sai aka mai aka rantsashe shi. Bayan shi sai kuma Garba Duba. Garba Duba is from Niger State, Kontagora. Garba Muhammad, Allah ya mai cikawa nan da shekara ɗaya da ta wuce. Ya zama gwamna a Sokoto, bayan ya ritaya daga soja ya zama shine sarkin Lere, Kaduna State. Sai Ahmed Muhammad Daku, wanda ke shi ma ya zama gwamnan Sokoto, kuma yanzu yana nan presently Katsina, an ce shina wa'azi. Eh, yana nan shina wa'azi yanzu an ce. Sai Salihi Magashi. Salihi Magashi is from Kano State, yanzu shine presently Minister of Defense. Sai Mallam Yahaya Abdulkarim, shi kuma daga Mafara, Talatan Mafara. Sai Yakubu Ma'azu, wanda yake shi kuma is from Azare, Bauchi State. Sai Adisa Raji from Ogun State. Sai Rufai Na Asabe Garba, shi ma daga Kano State. Attahiru Dalhatu Bafarawa, Aliyu Magatakarda Wamakko, Aminu Waziri Tambuwal, duk daga nan Sokoto suke. Mai girma SA, wannan shi ne zan
Eh, saboda time factor ba.
To, mai girma SA, shi kuma nan ɗaki na farko za mu yi shi a gurguje. Abinda kun ka gani nan kayan yaƙin daular Usmaniya na shekarar 250, kuma sai muna ƙoƙarin kulawa da suwa. Mun fara ne da maps in the 18th century. A wannan lokacin ƙasashen da a nan lokacin shine ƙasar Gobir, ƙasar Kebbi, Zamfara da Katsina. Su ne ƙasashen Hausa a wannan lokacin. They are Hausa states at that time. So kuma su ne wannan ƙasar ta yaƙi wannan, wannan ƙasar ta yaƙi wannan, har a ƙarshe ya kasance Gobir ita ce ta zama ƙasa Hausa mai ƙarfi. Bismillah, kuna nan ga. Bagobiri na halan. Eh? A bai da matsala, zai aji hannu ne a yi ba haka yake yi ba. To zai aji hannu ne. So wannan shine map of Kingdom of Gobir 806 to 1804. Ƙasar Gobir ta yi ƙarfi, ƙasar Hausa ƙwarai da gaske. Ta kai ko ina kusan West Africa, kamar da DG ya ce, irin su Burkina Faso, Benin, Togo, Cameroon, Chad da sauran ƙasashe. To ana nan kuma sai suka ci karo da Fulani. Fulani suka ragargaza su, sai su abin nan. So su kuma suka ga daular Fulani kenan. Na Sokoto Caliphate kenan, wadda ita ce ke ci har yanzu. Ita ma kusan ta kai har ko ina, irin su Senegal, irin su Burkina Faso, su ga ƙasashen Afirka, West Africa da dama, babu inda bata kai ba.
Ina ɗan Zamfara, haka Zamfara ko ga
Na su kuma nan, sorry. A nan family tree church ne na Shehu Dan Fodiyo. Ɗiyan Shehu Dan Fodiyo. Daga kakansu shine Muhammadu Fodiyo. Muhammadu Fodiyo yana da ɗa guda uku: Ali, Shehu Dan Fodiyo, Abdullahi Gwandu. To Allah ya wa Ali cikawa kamin a fara jihadi. Shi a shekarar 1804 ya rasu. So waɗanda suka yi ɗaya participating cikin jihadi shine Shehu Dan Fodiyo da Abdullahi Gwandu. Don haka da lokacin da aka ƙare jihadi gaba ɗaya, aka raba daular gida biyu, aka ba Abdullahi Gwandu daga bakin Bodinga har abin da ya kai Gwandu, ya kai Ilorin, is under the control of Abdullahi Gwandu. Shi kuma nan daga Sokoto har abin da kai Borno, shi ko under Muhammadu Bello. Suna da yawa ɗin Shehu Dan Fodiyo, amma ba mu sa su ba duka, sai muka sa kawai waɗanda suka yi sarautar sarkin musulmi. Wannan kuma waziran Sokoto ne. Waziran Sokoto, ko kuma in ce wazirin Sokoto, yana da ƙarfi a cikin mulkin daular Usmaniya. Bai yin sarautar sarkin musulmi, amma daga sarkin musulmi sai shi. Saboda ƙarfin da ke gare shi, sun mafi yawancin zuri'a sun fito ne daga ɗiyan Nana, ya Shehu Dan Fodiyo. So wannan shine sarkin waziri mai ci yanzu ga Professor Sambo Wali Junaid. Shi kuma wannan Professor Dr. Junairu shi yasa kuka jin ana cewa Waziri Junairu History and Culture Bureau nan Sokoto. A lokacin da ya rasu aka samu gidan ga wannan sunan. Duk kayan za ku iya ganin gidan ga gari an ka anso su. Shine a founder of the Caliphate. Kayan tarihi babu za a yi ka rubuta tarihin Sokoto ba tare da ka aza hannunka bisa ga literature ɗin wannan bawan Allah ba, Dr. Junairu ba, don historian na kuma historian na. So kaji abin da yasa aka samu wannan gidan sunan nashi. Bismillah. Wannan kujera ce da kake gani, kujera ce da an ka ba sarkin musulmi kyauta daga Ingila 1937, lokacin da ya zo ziyara Ingila. Lokacin da suka zo ziyara da shi da sarkin Gwandu Shehu, inda can gaba za ka ga sarkin Gwandu Shehu da shi da waziri da shi da sarkin musulmi Hassan Dan Mu'azu da kuma sarauniyar Ingila wadda ta mutu yanzu mai shekara 100, tana yar shekara 5. To ubanta ba shi kyautar wannan kujera, tana da ado kuma tana da hoton mutum wanda mu gare mu ga addini gunki na, bai yiwa musulmi shi amfani da wannan gumki ɗin, sai waziri kare kai ɗin saboda sannan sarkin musulmi ya fara zama bisa gare ta. Ita ce ta farko da an ka fara amfani da ta a ofishin sarkin musulmi. A ciyaman, wannan kayan da kake gani kayan Gobirawa na wanda an ka ci su da yaƙi, aka fatattake su, suka bar su a fagen daga, suna aka kama a wannan lokacin. Wannan koge ne na sarkin Gobir Yunfa, ana buga mai shi in zai fita ko idan ya dawo yaƙi. Wancan kuma sandar sarkin Gobir Yunfa ce ta karye, tana tsawo, karyewa ta yi. Wancan tambari ne daga gidan wazirin Sokoto, ana buga shi ma saboda in za a yi ta yaƙi ko in sarkin sun ya dawo, shine kamar sort of passing information zuwa ga talakawa cewa sarki ya hita ko ya dawo. Bismillah, mu shiga can wannan.
Eh, kai za ka wuce.
To, bismillah.
To, ga ma gidan.
Ciyama da members nashi, wannan su kuma ka gan shi za mu gare mu in ka duba za ka ce ragga na, to amma tutocin Shehu Dan Fodiyo na wanda yake sun mun sa su cikin kwaba ne, Saboda kaga shekara 250 ba wargi ba ne. Yanzu ko kai ƙoƙarin ka buɗe su, ba su buɗuwa, saboda sun ga sun zama ragga ɗin. So amma abin da an rubuce gare su shine Amirul Mu'minin, Commander of Faithful. Wannan shine an rubuce gare su, wanda yake nan ne Sokoto ɗin da ya raba musu sauran almajiransa wanda ake ce ma flag bearers, waɗanda suka taimaka aka yaƙi, don ba shi ɗaya yaƙi ba. Ya taimaka, waɗansu da dama sun taimaka, wanda ke su ne ga sunan su nan, wanda kaga ga sunan nan tara gare mu nan tara. Za ka iske irin Bauchi, Adamawa, Ilorin, Nufe, Hadeja, nan kuma irin su Zazzau, Kano, Gombe. So kowane nan yana da tarihi da alaƙa da Sokoto idan ka karanta wannan tarihi ɗin. A dan dori kayan colonialist su taho, in sarki ya rasu a wannan garin sai an tona Sokoto aka naɗa shi. Bismillah.
Jiki jiki mana.
Bismillah. Nan kuma abin da an hikiman wannan board ɗin shine kowane kuna ya dubi wanga allon zai ce wannan rubutun Arabiya ta ko? To amma ba Arabiya ba ce, Hausa Ajami ta. Kun gane? Hausa Ajami ta. Idan kana karanta ta ba dole sai ba Larabci ba ne, a taƙaice ba Larabci ba ne. To haka mutanenmu a wannan lokacin ka rubutu, idan za su rubutu, sarakuna, musamman sarakuna, suna gaya ma sarkin musulmi halin da suke ciki na ƙasashensu, musamman gabas. To za su rubuta hakan ga su sa stamp, shi kuma sarkin musulmi idan zai ba da amsa, zai ba da amsa ga hatimin sarkin musulmi na nan, ga shi nan ga. Wannan hatimi da kuke gani Muhammadu Bello ya fara amfani da shi, still muna da shi a cikin wannan gida. Na ƙarhe ne, na silba ne, har yanzu muna da shi. An yi shekaru ana amfani da shi. So ko da Turawa sun ka taho, sun tarar da mutanenmu da wannan tsari na rubuce-rubuce, shi yasa suka samu sauƙi wajen shimfiɗa mulkinsu na colonialism. Saboda muna da mallamai, muna da alƙalai, muna da komi muna da. Shi yasa suka samu sauƙi wajen shimfiɗa indirect rule a arewacin Najeriya. Sorry. To nan kuma wannan kayan da kuke gani kayan yaƙi ne. Daga cikin waɗanda muke da su a store ɗinmu muka ɗebo muka sa. Kun ga wannan shine ake ce ma mashi. Idan kun dube shi yana da gaba da baya. Sannan yana da wani lanƙwasa a ciki nai wanda yake nau'i ne na su maƙera. Kun gane? Ko ka ci maganin ƙarfe shi na huda ka. Kuma idan ya huda ka, to wurin hitowa nan aiki shi ke. Sai ya hito da wani abu, hanji kenan. To kuma yana yi gaba, yana yi baya. So kaga multipurpose na. To bismillah. Nan kuma cikin littafin shi Usman ɗan Fodiyo, Mansur ya faɗi rayuwa ta da inda aka haife shi da inda ya zama a rayuwar shi har inda Allah mai cikawa a nan Sokoto Hubbare. So shine muka yi following, muka hito da waɗannan garuruwan tun daga Marata inda aka haife shi. A tarihi ya nuna cewa an haife shi a Marata. Haihuwa ta yi dama uwaye ne Fulani ne suka taso daga can suka zo Ɗagel. Ɗagel ɗin da kuke gani duk cikin ƙasar Gobir ta a wannan lokacin. Duk cikin ƙasar Gobir ta. Nan ya rayu, nan ya rayu, nan ya girma, ya kama zuwa neman ilimi, yana zuwa Agadas. To daga baya ya yi hijira da from Ɗagel ya taho Gudu, wagga Gudu da kuke gani balle. To a nan ne aka fara yaƙi na farko, tafkin Kwato. Sai yaƙi ya bazu ko ina, irin su Kirare, irin su Faru, su Alƙalawa, nan finally inda aka ci Alƙalawa da yaƙi. So sai ya komo ya zo wajejen ƙasar Gwandu, ya tafi duk waɗannan ƙasashen ya dawo, finally ya dawo Sifawa ya zanna. To bayan Sifawa ɗin nan, Muhammadu Bello ya roƙe shi ya zo ya ga birnin da sara a nan Sokoto wajen 1809. Ya bar Sifawa ya zo Sokoto. Wannan Hubbare da kuke gani a nan ne inda Allah ya mai cikawa. Shi a muharin sabon birni a Sokoto. Wannan wurin da shi Shehu Ɗan Fodiyo ya zo zanna ba cikin birnin Sokoto yake ba na farko. Sai aka yi including ɗin shi, ya sake komawa ya shigo cikin zama, ya zama sarki, birni na biyu, sabon birni kenan. Shi yasa lambar nan kuke gani SRZ, shi ya sarkin Zamfara kenan. Ita ake nufi. A chairman, wannan kayan rigunan layu ne da kake gani. Muna su da yawa a store, muka ɗebo biyu kawai muka sa samfur don mai ziyara shi gani. Kuma duk abin da ka gani nan jini na an yaƙi da suwa. Mayaƙan wannan lokacin suna sa su, su sa mundaye nan ga hannu, su sa hula ɗin nan. Sannan su sa wannan chain belt. Wannan gida gidan da kake gani layu na, suratul laqad ja'akum rasulun min anfusikum ta a cikin kowace riga. Don an hidda rigan yaƙi ne. Kamar bulletproof ne. A lokacin babu bindiga. Yanzu bindiga ta sa an sa tsoro. In kissa wannan, yes, in kissa wannan dori baki tsoron komai bai samun ki. Amma yanzu ke kirsa ta, Bindiga ba ta bari ma ki tsaya. Ki gane? Yawwa. So in kisa wannan, yes, in kisa wannan sai ki sa sulke ga can. Sulkin yaƙi na. Dama ƙarfe ne, shina da asali tun zamanin annabawa. Shi ma cikin ruwa aka cinto shi cikin gulbi. To in ka sa shi gamewa ke yi, idan takobi ya taho ko sulki abin nan kibiya ko masu gamewa shi ke bai barin ya kai ga cikinka. Ga garkuwa ita kuma kwata dorina ta tana da mugun ƙarfi idan ta bushe. Dorina hippopotamus. Hippopotamus. Wannan wanda a cikin ruwa. Shi ma wannan duka masu ne ya takubba ne an yaƙi da suwa. Ana wannan babban takobin da kuke ana ce mai fate-fate. Shina da nauyi kuma na da kaihi. Haka wannan shi ma ana ce mishi ga yamma na wuce. Very sharp. So wannan su kuma su ma kibau ne. Mai wannan kibiya ɗin idan aka fi mutanen tawagar su sai ya ba shi ruwa da magani, sai ya sha ya amayo dahi. Wannan shine takobin, wannan takobin Yunfa ne wanda aka ci shi da yaƙi. Takobin Yunfa, sarkin Gobir. Yes.
Ita ce wannan ta saman ko?
Wannan gorar ana sa ruwa ciki da magani, sai ka sha magani. In an kalbe ku, an kalbe wani ku, sai a bashi magani da ruwa ya sha sai ya amayo dafi.
Sai amai da dafin kenan.
Eh, amai dafin da ciki, eh. Wannan takobin Yunfa ne. Takobin yana da girma, yana da nauyi ƙwarai da gaske. Still yana nan ga hannun sarkin yaƙin Binci. Don shi a komanda na yaƙin Shehu Dan Fodiyo. Insha Allah. Shi kuma nan gashi nan, kaga Queen Elizabeth wadda ta mutu tana shekara 5. Wannan ita ce Queen Elizabeth wadda take da shekara 5 a lokacin nan ta rasu tana da shekara, ta mutu tana da shekara 100. To tana yar yarinya. Wannan shine sarkin musulmi Hassan Dan Mu'azu da kuma sarkin Gwandu Shehu. Wannan kuma su ne littattafan Shehu Dan Fodiyo wanda ba sai mun je sama ba. Mun ɗebo su ne samfur muka aza nan ga Liya'u Tawili ne da sauran rubuce-rubuce na Ƙur'ani na hannun Shehu Dan Fodiyo da Abdullahi Gwandu da Muhammadu Bello. Wannan Liya'u Tawili duk inda za ka gan shi duniya kwafi kwafi na, wannan shine original text nashi. Shine na farko, peji 1000 na. Wanga first volume ne, akwai second volume, that is 500 pages wanga. Da kuma wancan second copy ɗin shi ma 500 pages, kaga making 1000. Sai can gaba kuma, bismillah. Shi ne Liya'u Tawil. Abdullahi Gwandu shi yana babu wutan NEPA, babu komi, yana zanne a Kano. Eh, ya rubuta shi. Wancan kwafi kwafi na Qur'ani. Wannan shi kuma shine last colonial governor, Lord Lugard, wanda yake shine kusan almost duk ya conquering in northern Nigeria tare da West African Frontier Forces, sojojin nan nasu. Lastly ya je Kano, ya ci Kano da yaƙi, ya yi Sokoto. Bayan ya ci Kano da yaƙi zamanin Alu, sarkin Kano Alu, sai ya zo Sokoto. Wannan wurin da an kai yaƙi ne nan Sokoto. Kuma wannan wurin shine na kuke gani temporary site na university nan City Campus. Har zuwa Healing Square wanda ake cewa Race Course, duk shine wannan, duk wannan dajin har stadium. Nan ne an kai yaƙi inda stadium take, nan ne an kai yaƙi. Shine ake ce ma Giginya, da giginyoyi a wurin. Kaga muna da wurin yaƙin ne nan wurin. A nan Sokoto, nan stadium wannan da kuke gani. A nan ne an kai yaƙi ne. Eh. So wannan bindigogin su na, ga su nan kuna gani. Bindigogin Turawa ne, ɗaya daga cikin bindigogin su da aka cinto a cikin ƙasa inda aka yi yaƙi. Mu ci gaba ko abin nan? Mu ci gaba. Eh, akwai ɗaki biyu.
Eh, mu je. In an je can a yi shaf shaf.
Eh, to mu je shaf shaf. To mu je shaf shaf, mu je, mu je.
Ka gane?
Wannan bindigogi ɗaya daga cikin turawan da aka An sa hannun su.
Bindigogi. A, an cinto su aka cikin Eh, an tsinta ne.
Eh, an tsinta ne.
Wanda kamar yaƙi ta ci su sun
Sun yaƙi da su, da su ne suka yaƙi suka kashe mutane.
Eh, shi ne suka zubar sai suka gudu ko an kashe su ne?
A, ba kashe su suka yi wani ɗin tun da ke han bindiga gare su.
Mu je, mu je, ba lokaci. To ga shi dai za mu je wani ɗaki a yanzu haka. Ni ne a gaba. To, a nan jihar Sokoto mun shigo muna ta ziyara ziyara. Ni ɗan Kaduna ne kuma na zo Sokoto muna ta ziyara ziyara. Ga mai mun bayani zai fara bayani. Masha Allah, mun shigo mun ga Fatanya, taɓarya, kayan noma, su munjiriya, su waye, su takalmi da sauransu.
Anan kuma ɗaki na biyu ne. Wannan kayan noma ne. Duk abin da kuka gani kayan noma ne. Mutanen Dauri na wannan lokacin suna da girma. Don haka abin da suke amfani da su, kayan nomansu suna da girma ƙwarai gaske.
Suna da ƙarfi.
Akwai Kwasa, galma, hauya, duk.
Wannan.
Eh.
Ga wata nan. Amma su wa'ancan wa'anda irin
Amma ba girman mu ɗaya.
A girma gare su, yanzu ko yunwa a gare mu.
Yau ga wasu nan, mu wuce nan.
A na'am, bismillah. Leather work, wannan kayan fata akuya ne. Muna da akuya, fata akuya a Sokoto mai yawa. So muna sarrafa ta a yi abubuwa da yawa, irin kayan titimi, jikunan mata, takalma da saurakinsu. Nan kuma nan kayan makera na. Wannan shine ake ce ma iron ore. Iron ore shine duci, kankarin tama da Hausa. In aka cinto kankarin tama, sai a kai shi ga makera su hura mai wuta, sai su hidda ruwan karhe din. To wannan shine ore da Hausa, kankari kenan. Kankari duk wurin gana ba mai ɗaukar wanga abin da kuka gani. Wannan ba? Wannan ba? Wallahi ma na Bahaushe, wallahi ba mai ɗaukar wanga. A nan wanga ɗin nan, nan duk taron ga.
Nauyin masifa.
Masifa nauyi gare.
Wai yanzu ban iya ɗaukan shi ba.
Wallahi ba kai ɗauka te. Bai ɗaukuwa, wani wancan abin. Wallahi nan ba mai ɗauka te. Ok, nan kuma hauren giwa na. Hauren giwa, eh, wannan abin da kuka gani guda biyu gabanta nan. To shine wannan, kuma nan ba mai ɗauka ta cikin ku. Taɓa shi ka jiya. Ba mai ɗauka ta, an gaji shi ƙasa. Ka taɓa shi ka jiya. In an je shi ƙasa nan wurin ba mai ɗauka ta. Gashi nan. Taɓa shi ka jiya. Akwai ivory a cikin shi. An ɗebe ivory, akwai ivory cikin shi. An ɗebe toto. To wannan ka gan shi haurin nawan kawai, na uwa, wanga na ɗiya ne. Eh, ƙarshe cikin ƙasa ka samu shi dama. Wannan kayan farauta ne, mu ce. Kayan farauta ne, bindigogi da suke farauta daji, suna halbin namun daji.
Wannan kayan farauta.
Wannan kuma, please. Wannan kayan ana ce da Hausa layar zana, ana sa su ana ɓacewa. Ko? Ana sa su ana ɓacewa. Amma Shehu Dan Fodiyo ya zo yana wa'azi, wa'azi a daina amfani da su.
Kamar addini ya shigo cikin al'amari kenan.
Addini ya, In yanzu kissa wannan, amma ya danganta daga imani.
Eh, abin da kai
Yawa, belief. Yanzu in kissa shi sai ki samu kanki a Katsina ko a Funtuwa, duk inda kike so.
Ko wani daji.
Ko wani, ko ina ki intending in your mind, sai ki samu kanki, ko ba a ganin ki. Yawa. Ko kuma wancan.
Wato lokacin da addini ya shigo kenan.
Eh, Shehu na wa'azi.
Yake wa'azi.
Eh.
Ya haramta wannan.
A haramta, eh, ba a sa su. Ba a sa su. So wancan shi kuma kambu ne, damtse mutum guda na nan. Wancan, damtse mutum guda na nan.
Wanda yanzu ba wanda za a samu.
Yanzu nan babu wanda ya damtse ne.
Ba ɗaya suke da mu ba, samudawa ne.
Ka gane ko? Wancan damtse mutum guda na sai ya yi haka, ya haka tura shi.
Ya masa shi.
Eh, wannan abin da ka gani, eh. Guru ko ce mai ko mu ka ce mishi karho, kambu. Mutum guda ke sa shi wallahi. Sai ya matsa hannu ne saboda ƙato na.
Nan ba.
Nan kuma kayan cin abinci ne. Wannan shantulla ne wanda almajiran Shehu Dan Fodiyo suka yi amfani da su wajen arwala. Wannan kuma tandu ne. Da wurin an ka wanke yarinya sai a cika da man shanu a kai mata. Sai shi ne haka ana cewa ango ka sha mai. Wannan tandun ana sa man shanu, eh. Wannan kuma shantulla ne da wannan akushi da shi ake abin nan cin abinci. Wannan kuma maredi na. Shi kuma mata suna niƙa da shi, eh. So wannan kuma kujerar mace, mata ce. Wannan mace guda a wannan lokacin in ta zanna sai ta mahe wannan kujerar gaba ɗaya.
Saboda girma.
Mace guda, Girma.
Kujerar zaman gida?
Ta zanna. Eh? Girma gare su matan.
Na ce kamar kujerar zaman tsakar gida na yanzu.
Eh, na tsakar gida na yanzu. Yawa, to in kin zanna yanzu ki hajiya ba sai kina iya mahe ta ba. Kina iya kewaye ta saboda girma.
Eh, saboda girman mata.
Wannan kayan shahe-shahe ne, cosmetics na mata duka.
Irin kayan man
Na dori, eh. Bismillah, wannan wurin. Nan shi kuma nan wurin tuwayen da muke sawa. Kun ga ga dattijo ne yana saƙa, yana gudun yanda ake saƙa, yana sa tuwahi waɗanga namu, ga samfur na nan, ga zare, ga kaɗa. Amma wannan Shine allehe wanda aka cika dora a ƙasar Hausa a kai gidan su yarinya. Yanzu kuma ana yin akwati mai taya. Wannan shine allehe.
Yanzu shi ma zan yi.
Shi ne akwati.
Shine akwati mai taya yanzu ga. Amma dori wannan shine lehe. Wannan shine lehe. Ku haka ana son mata su duba su gani su ga yiwuwar canza ra'ayi a dawo a rinka yin wannan ko abin zai sauƙi.
Canja ra'ayi mana.
Wannan shine lehen akwati mai taya yanzu.
Wannan ya kamata.
Eh, a haka nan.
A ba mu san mu ji wannan.
Okay. Wannan kayan kamun kifi ne. Wannan kayan kamun kifi ne sadda ana haɗu da Sokoto Kebbi. Kuma su ne suke amfani da su a ruwa. Wannan sun zo kamun kifi sai su sa shi a tsakiyar ruwa su dace. Duk yadda suka samu wannan wurin ba zai hita ba. Kaga Nan ga rami nan.
Sai a ɗauka ta nan.
Sai su Eh?
Koma kenan?
Ga homa nan, ga homa nan da wancan zaren. Wanga shine trap ne na kamun kifi. Kamar tarko. Wannan su kuma idan so sai su kaɗa shi ruwa. Duk gulbin, duk ruwan da suka biyo ruwa, kihin da biyo ruwa zai shiga nan. In ya shiga nan directly nan yayo bai hita. Wancan kuma ita a koma suna amfani da ta wurin tsallake ruwa ko kuma in suna kama kifi sai su sa ciki.
Amma wasu ba su da suna da Hausa wannan abubuwan. Wannan.
Gora, gora, gora. Wannan shi kuma ana ɗarmama yaro bayan an haife shi sati guda a Kebbi har yanzu suna haka nan Kabawa. Sai an kai yaro ruwa an aje bai halaka ba, sannan za a mai caga nan na wanda ke mace kenan ɗanta na halat.
Awa guda.
Zai wani suna kashe awa 1, wani suna kashe yini, har kwana waɗansu suna iya kai shi. Ɗan kwakwarar da Ai shi kenan.
Aka same shi ya halaka.
Wa a jefa a ruwa?
Eh, ruwa suka jefa shi. Za su ɗarma shi wannan wanga abin, za su ɗarma shi kunkuru ne, bai mutuwa.
In dai ɗansu ne.
Eh, bai mutuwa. Ni kana ba from before creation of Kebbi State ina Kebbi, ina Argungu. Suna practice in kai shi jefa shi ruwa a ɗarma wannan gorar bai mutuwa. Haka take ma, haka take. Bai mu life jacket ne, bai mutuwa, amma mu da yake ba nan ba aikin mu ba ne, za mu ji tsoro. Kuma su Kabawa mata ba su tada hankalin su. To da an dawo da shi za a yi mai cage shi kenan ya zama bakabe.
Wannan dogon ba.
A wannan kamar life, village life ne wannan. Nan kuma karatu yaro sarki Alƙur'ani sai a mishi zayyana, wanda ke kowane musulmi ya san zayyana.
To, masha Allah, ga shi mun shigo wani ɗaki yanzu.
Wannan su kuma sanduna ne na mulki wanda yake na sarakuna su colonialist su ne sun ka fara basuwa ga sarakuna na Hausa nan gare mu, irin su Argungu, Yawuri, Gwandu, Zuru da ina ne a 5 su ne sun ka fara basu as emirs. To amma problem ɗin da annan shine idan kuka duba critically suna ɗauke da cross a cikinsu. So bai da kyau musulmi, sarki na musulmi yana riƙe da sanda da ɗauke da gumki, ba sani ba. Da aka gano sai aka amshe su gare su, aka ba su native staff of office wanda aka yi a nan Najeriya locally, aka mai da waɗannan a museum saboda su zama tarihi. Nan kuma kayan 'yan tauri ne, suna bugun junansu da suwa wurin wasa. Nan kuma kayan sauran kayan yaƙi ne waɗance ne
Duk ma mun san wannan.
Wannan su kuma damben baura, damben ƙarhe ne wanda kina da haɗari. Mutanen ƙasar Kwatarkwashi suna wannan wasa ɗin, musamman matasa, sai sun yi wannan wasa ɗin suka aure, don sai ka je ka facing opponent ɗinka, ka buge shi ko ya buge ka. To sannan Dambe ne dama na ƙarhe wanda yake is very dangerous, don wurin yi ne za ki rasa shi, namiji zai rasa ijiya, kunne ko hanci, na bugun juna ake da su.
Irin dambe? Wani kan ma zai kai ga mutuwa.
Eh, ma za a mutu. To shikenan, da ka mutu ka yi losing.
Wato wannan idan an saka su a hannu, kamar ya ba da kariya kenan.
Ya ba da kariya, da shi suke yi da Shi ne hand gloves ne.
Wannan fa?
Wannan kuma kamar wanda ake saka.
Hannaye ne. Okay. Yeah. Shi kuma wannan gambun birnin Sokoto ne. Wannan gambu muna ce mishi, ko kuna ce mishi ƙofa ko kyaure. To mu gambu ake cewa nan Sokoto, da ke ce gambu kowa ya sani. So city gate ne, guda takwas ne, amma shi ɗaya surviving. Ta nan ne Turawa suka shigo Sokoto, nan ƙofar Taramniya. A nan ƙofar Taramniya wanda yake sai da suka yi shooting abin nan. Sai da suka yi forcing ɗin ƙofa ta buɗe, suka yi halbi, halbi suka yi. Suka yi forcing ɗin Ramin ba, eh, halbi ne.
Wannan rami rami. Wanda za su harba su shigo cikin
Suka yi forcing ɗin ta buɗe ke don da duk an rufe ko ina ba su shigo. Suka wanda wannan gate ɗin suka yi forcing ɗin, suka yi ta halbi.
Sai suka dole dole instantly ta buɗe dole, sai suka shigo ta nan. Wannan shi kuma, bismillah, bismillah. Wannan shi kuma aure ne ko kuma gambu na gidan Wazirin Sokoto. Har yanzu shape ɗin gidan Wazirin Sokoto har yanzu haka yake, ba canza shi ba. Shi na da shekara almost wajen 160 da wani abu.
Wannan?
Wannan ba, eh, 160 da wani abu. Ƙofar gidan Waziri.
A raba ta uku.
Gate ɗin gidan Wazirin Sokoto. Wannan ita kuma, look at it. Wannan fitila ce wadda sarauniya Yar Goje, mace Yar Goje, sarauniya ce a ƙasar Zamfara, ita ta yi amfani da wannan fitila. Ka duba ta gani, samfurin mutum bisa doki. Tana da branches guda 48. Tana sa man gyaɗa nan da kaɗa sai ta kunna ta. Tana da shekara yanzu 700 gare ta yanzu a museum. 700 gare ta. To shi ne sai mu je. Su ma city gates ne na Wurno da Cimmola. Wurno da Cimmola da kuma prison. Prison na Sokoto. Shi ma. Sai kuma ƙasan mutane da aka cinto cikin ƙasa. Archaeological excavation. Ƙasan mutane, ƙasan mutane.
Shi ne nan?
Eh, su ne nan ga irin su Kebbi Kingdom, Zamfara Kingdom, and Sokoto Caliphate. Inda aka yi zama ƙasan mutane. Ga sunan wurin.
Wannan masu kuma da duwatsu?
Ƙasan mutane na.
Amma na da.
Mutanen da.
Na da. So, SM mun ƙare.
To, ga shi mun gama da gidan tarihi, yanzu kuma za mu koma masauki da sauransu, an gama.
Na gode.
Wannan muka tuna da muka ta yi abin nan last
Yes. To shi na kake ganin, wannan an kai musu hakan
National Festival of Art and Culture. Ekiti. To lokacin ne. Ok, wannan. So wannan da kike gani mun ta yi National Carnival, National Culture of Art and Culture. So daga can best of performance ɗin da mutanen mu sun kai, Sokoto State Cultural Troupe, da abubuwan da muka yi, muka yi winning waɗannan trophy.
Shi wannan ɗin menene?
So wannan shi kamar a ce misali medal na gold medal. Kamar a ce misali wani ya yi performing well, Lambar yabo, lambar girma.
yabo?
To wannan lambar girmamawa ce aka ba Sokoto State gaba ɗaya. Jihar Sokoto da muka wakilce ta a can wannan taron da an kai na 2021 a Ekiti State. Ok, waɗannan da kike gani su kuma kayayyaki ne na tarihi. Dukkan su kayan nan suna cikin falon mai girma Sardaunan Sokoto, Sir Ahmadu Bello, lokacin da yana da rayuwarsa. So waɗannan kaya ne da kike gani, da tray ne, da kayan shi na shan shayi, da kuma yar fitilar shi da yake kunna a cikin falon shi a can Kaduna lokacin yana da rayuwarsa.
Oh, wato wannan kaman tray ne na shan shayi?
Eh, duk kaya tray ne wannan.
Na'am.
Na shan shayi.
Kayan shayi kenan.
Kayan shayi ne da buta shi ke ganta a rawalla. Waɗannan da ke gani duk su Abin shayi ne, wannan kuma fitila ne.
Abin shayi. Fitilu ne.
Fitilu ne wanda ake kunna a cikin falon shi a can Kaduna lokacin da yana da rayuwa, Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto.
Wannan kuma butocin shayi.
Shi a premier na Northern Nigeria wannan lokacin. Eh, so kayan shi ne wannan, insha Allah.
Ne ake kunna yana Kaduna. Wannan.
Eh, wannan kamar da ke gani motar Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, premier na Northern Nigeria, a lokacin da yana rai ita ce ya shiga. Kuma tana daga cikin official car ɗi ne wanda ya amfani da su lokacin da yana da rayuwa. To bayan ya rasu, aka ɗauko ta daga Kaduna, aka kawo ta a gidan gwamnati na jihar Sokoto. To gwamnan Sokoto na farko Usman Faruku ya yi hawanta, kuma ya zuwa da ita Kaduna wurin mitin da sauransu. To daga baya saboda kasancewa tana shan mai ƙwarai da gaske, to daga baya sai aka aje ta cikin gidan gwamnati ta ɗan ɗauki lokaci. To daga baya sai aka yi deciding cewa shawara a kawo ta a nan gidan tarihi domin amfanin al'umma. So shine aka kawo ta a nan muka aje ta.
A taƙaice motar nan ta kai shekara nawa?
A taƙaice idan ki duba tun lokacin da aka kashe Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, tun wannan lokacin wannan mota take. So ke ga akalla yanzu Kenan an shekara kusan ina gan 60 insha Allah.
Kusan shekara 60.
Kusan shekara 60 wannan mota tana nan, kuma duk abin da ke gani tayonta ne, ba abin da muka canza mata. Eh, ba abin da komai nata ne.
Komai nata ne, ba abin da aka canza, sai dai an ɗan ɗaga ta ne
Sai dai an ɗan ɗaga ta ne saboda kuma wannan ɗagawar akwai wani kamfani da suka zo daga Abuja, ana ce mai Top Desk. Su ne suka yi wannan aiki da ke gani, suka ce suna neman Suna neman a ba su dama ga Allah su wa wannan mota runwa domin a karrama ta bisa ga wanda ya shiganta da hikimar da ya yi, ga ƙoƙarin da ya yi a arewacin Najeriya.
Wannan na gyaran wurin parking.
Kuma su ne suka zo daga Abuja suka yi wannan aiki, suka sa mata hitila, kina gani in dare ya za ta kama domin jama'a su gani.
Sola kenan?
Sola. Eh, su wannan ga sunan kamfanin.
Amma mota tuƙo ta kawo ta nan ne?
Eh.
An tuƙo ta ne an kawo ta?
Eh, a ƙwarai ko an tuƙo ta lokacin tana tashi. Ai tana tashi.
Har yanzu haka tana tashi?
Har yanzu in ban da daɗewar da ta yi, in ba da daɗewar ta yi ba tana tashi. Da an yi sabis an ka samu tana tashi.
Alhamdulillah.
Eh, insha Allah.
To, muna godiya.
Automobile. Automobile.
Motocin America ne wannan.
Eh. So, muna godiya.
Godiya.
Sai dai mu ɗan tattare ta. Saboda ai ƙarhi gare ta.